Faɗin ji.
Dududu kai to duk abin ka fa baka wuce 10 minutes.
10 minutes?
Yeah, of course.
Ni ɗin?
Yeah.
Bintalo, dan Allah tashi mu shiga ɗaki. Bintalo, dan Allah mu shiga ciki.
To ai ba sai mun shiga ba.
So nake idan mun shiga ciki mu gwada domin gwajin ya kawo ƙarshen wannan mujadalar da muke ta yi tun ɗazu.
Ni fa ba wani mujadala da nake da kai. Kai ne da kake ta taurin kai ka ƙi da abin da nake ƙoƙarin fahimtar da kai.
Bintalo, kin fiye taurin kai, shi isa nake so mu shiga ciki dan na yi imani daga yau ba za ki ƙara raina ni ba. Ke wani mai kama da ni ma ba za ki ƙara raina shi ba wallahi.
Ai baka nuna kana so a gwada ba.
Bintalo, me kike so a yi?
Ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa.
Bintalo harka, na gane Bintalo. Samun account number kenan.
Bintalo, a a a a Bintalo, ke Bintalo, Bintalo.
Bintalo, na matsi na gani a cikin ɗakin nan.
Na fi ka matsuwa an gama a ciki.
Kin ga alert ne?
Bari in duba.
Ke Bintalo, Bintalo.
Amma yau nake so ki ji namijin ƙwarai ba mata maza ba irin mijinki.
Ke Bintalo, Bintalo.
Bintalo, wane ne?
Ba mamaki ko shi.
Waye?
Mai gida, mai
La ilaha illallah, oh my God, Bintalo.
Ƙasa da muryar ka kai shuka.
Ya ƙasa da muryata.
Haka kake yi, za ka kashe min aure. Ka shiga uku ko mu je ciki.
Ka dinga tunawa da lokaci, komai kake an yi tun a baya. Za ya fi kyau tun kana da dama, canja hali kafin mu haifi 'ya'ya. Kuma a ce domin lafiyarka, za na fi so ka daina zuwa mashaya. Dawo da baya ka yi nazari, ni zan dama ce gaba mai mijina ta kace jamila, ka dinga duba na lokaci.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa na musulmi, barkamu da wannan lokaci. Ina ga jama'a za su ci gaba da haƙuri da mu game da matsalolin da suke faruwa na abin da ya shafi Hausa fim na lalata tarbiyya da muke magana a kai. Kamar yadda kowa ya sani, muna faɗi ne domin liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Game da wayannan abubuwa da suke faruwa, babu jawabin da malamai ba su yi ba. To amma ba za mu gushe ba, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana dangane da bayyana makircin masu makirci wajen rusa addini da tarbiyyan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya sheji wannan bidiyo guda biyu da na saka, ba sai na mishi sharhi, dogo sharhi ba, don haka ma yasa ba zan jima ko ɗauka zaman jawabi ba. Kowa ya fahimci inda bidiyo ta dosa, kowa ya fahimci kuma a waƙar da ɗayan waƙar da ake waƙa da sauransu. To abin tambaya, ni kawai zan tura ƙalubale ne, ba wani magana zan yi mai tsayi ba. Na farko dai, mu sani za a tsayar da mu gaban Allah. Duk abin da ka gina ko kuma ka tsara shi ko ka watsa shi ka sunantar da shi, Akwai ran da zaka zo ran kiyama zaka ma Allah jawabi dalla dalla. Illa iyaka mu dai abin da ya rage mana illa mu isar da sako. Wannan sako ko a aiki da shi ko kar a aiki da shi, wannan ba namu ba ne. Domin Allah ya riga ya ce lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar wa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Da haka mun bar hisabi a hannun Allah, amma sako na isarwa ya wajaba mu yi, amma hisabi ba mu da ikon mu yi. Mun bar hisabi a hannun Allah. Tambayan da nake so in yi zuwa ga wato masu tace fina-finai ta masana'anta Kannywood. Shin koko suna yaudaran mu ne da cewa suna tace fina-finai? A tace fina-finai kuma a ce irin wa'innan fim ɗin suna fita. Yanzu idan ka duba wannan fim ɗin, sunan fim ɗin wai Bintalo. Tsakaninka da Allah, kama kanka adalci. Shin a matsayinka na wanda yake so ‘ya'yansa su samu fico mai kyau ko matansa su zama masu mutunci, wannan fim ɗin ya dace da yaranka su kalle shi? Ya dace da matanka su kalle shi? Idan kana ganin cewa abin da ya dace, to muna so gobe ka fito ka tura ‘yarka ko ƙanwarka ka ji irin wannan iskancin da ita. Kuma ba ma muna so ya fito a fim ba ne, practically muke so ka ɗabbaka shi. Sannan za mu tabbatar da kai magoyan bayan su ne. Saboda duk lokacin da aka fito aka wannan magana, wasu gani suke yi, kallon abin suke a wata fuska. Kamar yadda malamai suke cewa, iza adbarat fitnatu, iza aqbalat kullu fitnatin ya'lamuha kullu alimin, wa iza adbarat ya'lamuha kullu jahilin. Idan fitina ta wato ainihin fuskanto al'umma, dukkan mai ilimi da sani ya kamata kafin ta taho ya gane fitina ce. Amma duk jahili sai bayan ta yi barna ta wuce, sai ya ɗora hannu aka bayan ta gama abin da za ta yi, sai ya zama ihu bayan hari. To ya wajaba dole mu gaya mu juna mu gaskiya tsakani ga Allah. Irin wa'innan fina-finai da ake fito da su yanzu, gashi kallon su ake. Wani bawan Allah ne turo min, wanda aka turo min wannan cike ɗaya na ɗauko, an turo min sun kai guda biyar, amma sai na ɗauko wannan dan yi misali da shi. Kuma in Allah ya yarda akwai wani shi kuma yana nan baya zan fito da shi in Allah ya yarda. Amma wannan saƙon ya fara isa tukuna, shi kuma wancan misali da da shi, duk da shi ba fim ba ne, shi kuma reality ne abin ya faru, don in gaya muku in na sa na yi jawabi don ku gane a wani fim shi kuma ya ɗauko wannan abin ya aikata. Daga nan ne za ku yi makanku hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. To jama'a, halin da ake ciki, kamar yadda masu hikima suke cewa, lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Ba yadda za a yi lamuran mu su gyaru face sai an nuna wanda ya daidai a ce yayi daidai, wanda ya kuskure a nuna mishi kuskuren sa ya gyara. Yanzu a al'ummar da ake ciki, al'umma Hausawa masu kunya, a ina yanzu wannan fim ɗin ka gaya min dacewarta da al'ada da addininmu da komai namu, ka gaya min. Sannan ina so dukkan wanda yake tunanin cewa wannan abin daidai ne, dan girman Allah ya fito min da darasin da ake so a nuna mutane a cikin wannan fim, a cikin wannan clip ɗin da aka turo min. A nuna min, ina so ko ni wannan amsa ko ba sai ka fito ka yi zagi ka wani ba, a ka nuna min yadda darasin da kake so mu ɗauka, ka nuna mana wannan darasin, tunda kana ganin abu mai kyau ne, ka nuna mana darasin. Idan mutum yana ganin cewa faɗakarwa suke, to ba wata matsala ba ne, ni ma abin da nake faɗakarwa nake yi, ni ma ya faɗakarwa nake. Da haka ka je ka ci gaba da faɗakarwanka, ni ma ka banni in ci gaba da faɗakarwa ta, kuma ka gane irin faɗakarwar tawa ai, kamar yadda na gane naka. Ta ya za a yi malamai fa bai kamata fa a yi shirkan wani lamarin ba. Irin wa'innan fina-finan fa sun fantsama cikin al'umma fa. Ba fa za a gane illansa ba sai fa ya riga ya gama 'ya'yanmu da jikokinmu da kowa illa tukunna ba. Ka duba irin wa'innan fim ɗin da ake fitarwa. Kun ga wancan fim magana da na yi fim ɗin wancan makaranta ko? To yanzu ga wannan Bintalo ne, kuma ka duba irin maganganun da suke, ka duba mata, yanzu ka duba wannan matan, mata aure ne a fim ɗin aka nuna, amma zina take da samari. Kuma ka duba irin maganganun da ake yi. Kuma wannan ɗan musulmi ne, ita ma 'yar musulma ce. Amma su ne suke ƙoƙarin su rusa karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka iyayenmu da jikokinmu da sauran suka bamba akan wannan turba. Yanzu ku duba shi kuma waƙa na gaba, ina ne aka samu Bahaushe ma Bahaushe ta samu daman taɓa jikin namiji? Yanzu abin ya fara bayyana a fili, ana so an watsa abin da kafi da yaji. Tun abin ana yin shi a hankali fa abin nisa yake. Dama wasu abubuwan na gaya muku suna yi ne dan su latsa su ganji zai fito.
To lalle ga jinin ko na zubowa. Tabbas. To saboda haka jama'a, ya kamata mu tsaya mu wannan na mu wato ainihin ji tsoron Allah. Idan ba mu fito mun yaƙi wannan abin ba, na rantse da Allah mun ci amanar ƙasar Hausa, sannan mun ci amanar karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wa'innan fasadin shine wasu ba sa so a magana akai. Irin wa'innan damagar da sharman shine wasu ba sa so a yi jawabi akai. Idan ka ce faɗakarwa yake yi ko, to ni ma ka bar ni kowa ya je faɗakarwan da yake za ka yi kuma zan warware. To ala ayi hal jama'a, wannan bidiyon abin tada hankali ne, barazana ce ga tarbiyyar yaranmu, barazana ne ga addinin yaranmu, barazana ne ga matanmu. Dan me ake nuna mutane? Ana so a tallata fasikanci, ana so a tallata kai wato hatsarin ma, wato ka riƙa ji a wato ainihin hatsarin shi fasikanci, ko so kai a zuciyanka bala'i ne. Ko so kai a yada fasikanci bala'i, aya ta tabbata akan haka. To saboda haka wannan abin da yake yawo, wallahi ba yadda za a irin wa'annan abubuwan suna yawo kai tsammanin za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Tarbiyyar yaran mu ya sha, yaran mu su yi hadda alkur'ani, su zama mutanen ƙwarai. Duk inda suka ci gaba, na rantsi da Allah ba wannan abin suke ba. Duk inda suka ci gaba, na rantsi da Allah ba wannan abin suke sa a gaba ba. Amma ka duba ko ta ko ina fim ɗin ya ratsu ya yadu. Kaga akwai bintalan na, akwai wani ma shi ma da hoto ne ake tayar shi ma fim ne. Ka duba yadda ake harkoki jama'a. To tsakani ga Allah dole mu gaya muku gaskiya ko da za ku zage mu. Dole mu gaya ma al'umma gaskiya ko da za ta ji haushin mu. Na rantse da Allah mun zaɓi mu ɓata da kowane mutumi mahaluki, mu gyara da mahaliccinmu domin mun isa da saƙon Allah. Wallahi talla ba zai bari bare mu bar wannan abin ba. Muna ganin shi yana yawo kuma a ce wai ba za mu magana ba. In shi yana da yancin yayi, mu muna yancin faɗa cewa ba daidai ba ne. Kuma wallahi shugabanni shiga wannan lamarin. In ba haka ba wallahi ruwan nan ya ci kowa. Saboda haka muna kira mutane su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su daina lalata tarbiyyar al'umma musulmi. Ana cikin wani yanayi a ƙasar nan da me za mu je, ana kashe mu, ana jefa mana bama, ana abubuwa. Dukkan wannan kidnapping ɗin da Ghana ya fada a cikin fim ne. Duk wata fasikanci da tsiya a ƙasar nan wallahi galibi a cikin fim ake ɗaukar shi. Na rantse da Allah, kowa ya san wannan, ba sai na rantse ba. To tsakani ga Allah dole mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Kuma na rantse da Allah ba yadda za a yi al'umma ta zauna ta zira ma wannan abin ido kuma Allah ya ƙyale wannan al'umma. Domin annabi ya tabbatar cewa dole a tashi a umarni, marra aminkum munkaran falyughayyiru bi yadi, fa illam yastati fa bi lisani, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Ba yadda za a yi ku ga wannan abin ku yi kawa kuma Allah ya ƙyale ku zauna lafiya. To wannan shine jawabi na, ba wani dogon jawabi da zan yi. Kowa ya fahimci abin da ke cikin bidiyon, ya rage naku, ko dai ku ɗauka ya muku amfani ko kuma ku ci gaba, wannan tsakaninku da mahaliccinku. Lasta alaihim bi musaytir, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan shine jawabi na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A sauka lafiya.